Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zanen Dutse kashi na 33. Ana yin sallar la'asar kuma suka yi sallama. Sunusi ya tafi kai shi Kano inda zai hau jirgin ƙarfe 5 da ya bukin. Suka rabu da Madaki na jaddada masa umarnin zuwa asibiti da kuma cewar ya zauna a gida ya huta. Ya bar komai na hakar ofishi, zai ci gaba da monitoring daga nan kafin lokacin dawowarsa jibi. Sai dai abin da bai sani ba shine, ɗan adam na tsarinsa ne, Allah kuma yana nasa. Faruwar wani abu kalilan shi ke tunawa bawa cewa tsarin Allah shine ja gaba. Da misalin ƙarfe 6 na yamma yana zaune tare da Sunusi a wata haɗaɗɗiyar baranda da ke can gefen fada. Mutane sun tsagaita zuwa a lokacin, don haka iya 'yan uwa na gida ne kawai a cikin fadar tare da mai martaba. Kuma a sannan ɗan lokaci kaɗan ake jira kafin kiran sallar magariba. Wanda bayan an idan ne Madaki ke sa ran ganawa da mai martaba a cikin turakarsa. Don tun da ya zo a cikin jama'a suke gaisawa, ba su keɓe su biyu ba. Saboda haka da kowane bugu da zuciyarsa ke yi roƙon Ubangiji yake, ya sa al'amuran da suka faru su ɗan wanke zuciyar sarki game da shi. Ya samu ya kira sa da sunansa na Ibrahim. Sannan aman murya ya fito da wannan kulawar da yake tsinta a cikinta tun yana yaro. Waɗannan kaɗai sun ishe shi a yanzu. A hankali ya san cewa Allah zai sa lokaci ya dawo masa da sauran. Sannan a gefe akwai tunanin Jidda ma. Yana tuna yadda ya kissing ɗinta da safe, a matsayin wani abu da ba zai iya fassara shi ba, don bai taɓa tunanin cewa akwai abin da zai iya rikita tunaninsa, ya sa ya ji kowace jijiya ta jikinsa kamar ta kama da wuta irin haka ba. Saboda haka tun daga wannan lokacin zuciyarsa ta sake karyewa a kanta. Ji yake yana kewarta. Wata irin kewar da ta yi tasiri a zuciyarsa. Duk kuwa da dama ya sani tarin abubuwan da ke gabansa ba za su bari ya ƙara ganinta ba sai dare. Amma da ya ga giftawan mace sai ya tuno da ita. Ya tuno cewa bayan duk wannan kacaniya yana da wani abu mai muhimmanci a gefe. Wani abu da zai huce dukkanin gajiyar da ke zuciyarsa da zarar ya ganta. Kuma Allah ya sani ya ɗaura ɗamarar kai zamansa mataki na gaba. Da yadda zai haɗe zuciya da ruhinsa su zama guri guda. Da yadda zai bi duk wasu hanyoyi da zai bayyana mata irin begenta da zuciyarsa ke yi. Ko da kuwa zai zama wani Ibrahim ɗin ne daban duk sanda yake tare da ita. Kuma tunanin hakan kaɗai ke watsa zuciyarsa wani daɗi mara misaltuwa. Yana ƙara masa kuzari a duk harkokinsa na yau. Wani kuzari mai ɗauke da alƙawari na zuwan dare. Kuma ga daren nan ya gabato a yanzu. Sai dai abin da bai sani ba shine, ba lalle ne ya ga mai Jiddan tasa a wannan daren ba. Ladanin masallacin ya rangaɗa sallama daidai lokacin da ɗaya daga cikin wayoyin da ke jikin Madaki ta shiga gurzawa cikin vibration, alamar shigowar kira. Da haka yana yin sallama ƙarshe sa hannu ya danna ta ƙara ta ɗauke, kuma bai damu da fito da ita ya ga kowaye ba, dan ya san iya lokacin da zai ɗauka wajen yin addu'a ba zai canza komai ba. Saboda haka ya shiga jero addu'o'insa wanda mafi yawancinsa na nuna godiya ne ga Allah da ya inganta rayuwarsa har zuwa matsayin da yake a yanzu. Ya buɗe zuciyarsa ga mahaliccinsa tsawon wasu lokuta kafin ya miƙe a hankali. A lokacin sauran mutane na tashi ɗaya bayan ɗaya suna fita. A ɗazu da yake zaune tare da Sunusi ne ya sami kiran Hajji akan tana neman sa. Da haka ba tare da ya nemi rakiyar Sunusin ba ya je shi kaɗai ya same ta. Kuma bayan ya fito ne sai ya tsaya a wani masallaci da ke gefe ya yi sallar magariba. Don haka mafi yawancin mutanen cikin unguwar ne a masallacin, ba masu sarauta ba. A daidai lokacin da ya zura kafarsa a cikin takalmi ne bayan ya fito wayarsa ta sake ci gaba da vibration cikin aljihunsa. Da haka ya zura hannu a aljihun ya ciro ta. Sabuwar namba ce da bai taɓa ganin ta ba. Da haka ya ɗan yi nazarinta kafin ya kara wayar a kunnensa. "Hello? Please, am I speaking with Ibrahim Ahmad Madaki?" Sai ya gyaɗa kansa a fili, sannan ya amsa da haka ne cikin harshen Turanci shi ma. Sai kuma mai magana ya juya Hausa. "Sunana Donovan. Ina kira ne daga nan police station na Lagos, Ikeja." "Ok?" Madakin ya sake amsa ba tare da ya fahimci inda zancen ke tafiya ba. Donovan ya sake gyara muryarsa sannan ya ce, "Yau kimanin kwanaki 5 kenan da aka yi filing wani case na cewar ana zargin wata yarinya mai suna Salo Umar da sa hannu a wajen harbin da aka yi maka kwanakin baya." Sai komai ya tsaya cak a cikin kansa. Bai fahimci mai sunan ba, amma a lokaci guda kwakwalwarsa ta nemo makamar zancen haɗe da fuskar Mubarak. Wato ya ci gaba da bibiya al'amarin kenan. Bai haƙura ba dama, kuma har ma ya samu suspect amma bai sanar da shi ba tsawon wannan lokacin? Tambayoyin suka ɗarsu a ransa yayin da Donovan ya ci gaba da bayani. "So bayan mun tuhume ta, mun samu dukkanin bayanan da muke buƙata, kuma ta tabbatar mana da ita ta sa aka yi harbin tare da taimakon wata ƙawarta da take Abuja. Kuma mun yi ƙoƙarin tura jami'an tsaro na can don a kamo ta, ta yadda za a samu bayanan inda masu harbin suke. Amma sai aka samu akasin cewa ta tsere tare da wani saurayinta.
Amma duk da haka dai mun tattara duk wasu isassun bayanai wayanda za su iya kai kes ɗin kotu. Don haka muke neman ka ka zo ka sa hannu, sannan kuma a ga shaidar harbin kafin a ƙarasa da kes ɗin kotu. Yawu ya wuce a maƙogaron Madaki a take. Ya san cewa wannan al'amari ne babba da bai kamata shi kansa ya wasa da shi ba, saboda rayuwarsa ce a cikin hatsari da ma wanda zai raɓe shi. Tunda ya tuna har Jidda suka saita bayan sun same shi. Amma haka kurum sai ya ji wani iri game da zancen. Ta ya za a ce har an yi wannan nisan a bincike amma ba shi da masaniyar komai? Da wa Mubarak yake shawara kenan? Me yasa sai yanzu ake gaya masa? Idan ma bai sani ba a Legas saboda zancen rasuwan nan, to ba yanzu Mubarak ɗin ya tafi ba? Tabbas akwai wani abu, dan ba haka al'amarinsu suke ba. Suna yin komai ne tare tsawon lokacin da ya san shi zuwa yanzu, kuma ba zai yiwu a ce haka kawai ya canza ba. Dole akwai wani abu. Don haka ya gyaran murya kaɗan sannan ya ce, "Yallaɓai, ita yarinya ta gaya muku dalilin da ya sa aka yi harbin?" Akwai tarin tambayoyi fal a kansa. Yana son ya tambaya ma ta yadda aka samo ta, da kuma wace ce ita. Amma lissafinsa waɗannan tambayoyin na Mubarak ne. Idan ka zo ofis ɗin zaka ji duk wani bayani game da haka. Sai kawai ya gyaɗa kansa sannan ya ce, "Okay, bari in tabbatar da wani abu, zan ƙara kiran ka anjima." Donovan ya gyaɗa kansa shi ma daga nasa ɓangaren. Shi kenan sa, muna jiran kiran naka. Da haka waya ta ƙare, kuma bai matsa daga wajen ba ya shiga neman lambar Mubarak wanda yake da tabbacin cewa ya isa gida a yanzu. Sai dai har sau uku yana gwada kiran baya shiga. Wani abu ya sarƙe tunaninsa. Dan a yadda lissafi yake ya ci a ce tun ɗazu ya isa gida. To me ma zai sa ba zai kunna wayarsa ba har yanzu? Ya cije leɓensa yana lalube cikin kansa, zuwa can wani tunani ya haska a cikin kan nasa. Sai ya sake koma kan wayar tasa ya lalubo lambar Habibu. Habibu, kana ina? Daga gidan cin abincin da Habibu yake tare da wata sabuwar budurwarsa mai suna Lulu, Habibun ya ce, "Ina gida yallaɓai. Toyin ta aiko min da ragowar ayyukan nan ne, ina ƙarasa project ɗin. Kwanaki na ji kana cewa Mubarak matarka ta san matarsa ko?" Habibu ya girgiza kansa. "Ai ba ni da aure yallaɓai. Ƙanwata nake gaya masa cewa sun yi makaranta ɗaya da matarsa." "Ok, ina buƙatar lambar ta ne. And I need it now. Za ka iya samo min?" "Eh, bari in kira ta, ba matsala yallaɓai. Zan turo maka yanzun nan." Wucewar wasu 'yan mintuna kuwa yana ci gaba da tsayuwa a wajen, sai ga ƙarar text ɗin saƙon lambar ya shigo. Kuma bai ko tsaya kallon ta ba ya danna ta zuwa call log ya kira. Babu dalili zuciyar tasa ta yi wani iri. Jikinsa babu ƙwari yake saurara ƙaran kiran da ke tafiya. Ji yake kamar ma ba shi da lafiya. Jikinsa babu ƙwari, sannan bugun zuciyarsa ma babu ƙarfi. Yana jinsa ne kamar fallon takardar da ke yawo a iska. Assalamu alaikum. Muryar Khadija ta shammace shi ba tare da ya fahimci sanda ta ɗauka ba. Sai ya ɗan yi gyaran murya sannan ya amsa sallama. A'a, ai ban gane nan babba. Wannan kuma sabuwa ce? Ya kuke Ibrahim? Ya ƙarin haƙuri? Ina antin Hanan? Alhamdulillah, komai lafiya ƙalau. Ya dunƙule amsa cikin jimla ɗaya, sannan ya sake tambaya. Yana gida? Ta san wa yake nufi, don haka ta girgiza kanta. A'a, ya yi waya kafin su taso cewa ya samu delay ɗin jirgi kusan na awa ɗaya. To ina ga yanzu ma ba su daɗe da tasowa ba. Sai bai jira komai ba, kai tsaye wuce ga tambayar da ta sa ya neme ta. Khadija, akwai wani abu da Mubarak ke yi. Kin sani? Amma muryar tasa ta fito kai tsaye, ɗauke da wani ɗaci da kuma fatan samun amsarsa. Magana ta daki tunanin Khadija. Ta shammace ta, don duk da ta sani cewa madakin ba zai kira ta akan wani abu ƙarami ba. Ba ta yi tunanin cewar tambayar za ta zo haka kai tsaye ba. Sai ta gode wa Allah da ya tambaya ɗin. Don a halin da suke ciki inda za a ƙara koda kwana 2 ne tana jin ita ce da kanta za ta ma kira shi. Abubuwa sun cakuɗe a gidanta. Mubarak ba shi da sukuni sam. Hatta su Aliyu sun san wani abu na faruwa, musamman rashin ganin Salwa a gidan. Don haka su kansu walwalarsu ta ragu. Sannan ita ba wani son Salwa take ba. Amma Allah ya sani lokacin da ta matsa Mubarak ɗin ya gaya mata dukkanin abin da ke faruwa da kuma inda Salwan take, sai da zuciyarta ta karye. Ta ji tausayinta ya tsarga ta. Kuma ta tabbata a yanzu shi ma tausayin nata ne ke damunsa. Kawai dai ba yadda zai yi ne, tunda ya riga ya kai zancen wajen hukuma. Don haka madakin a yanzu shine kaɗai mafitar komai. Idan har ya sa baki aka fito da Salwa, to a cikin 'yan kwanaki rayuwarsu za ta iya komawa daidai. Saboda haka sai kawai ta nufa hanyar kicin daga falon da take zaune tana yi wa Hanan da ta yi bacci tsifa. Ta shiga ciki ta rufe ƙofar, sannan babu wani kwana-kwana ta shiga zayyana wa madaki duk abin da ya faru. Da wanda ta gani, da wanda ta fahimta, da kuma wanda Mubarak ɗin ya gaya mata. Bi da bi ta zayyana masa komai. Tunda madaki yake a rayuwarsa bai taɓa jin tashin hankali tare da tsananin mamaki sun ratsa cikin kansa a lokaci guda irin na wannan lokacin ba. Ko lokacin da mai martaba ya ɗaura aurensa da Jidda, wani irin abu ne kawai yake ji wanda ya fi kama da ruɗani, ba irin wannan ba.
Don ko labarin daban ne, wancan matsalar tasa ce, amma wannan ta shafi mutane da yawa. Mubarak ya sa an kulle ƙanwarsa saboda shi? Yaushe ma ta zo garin? Bai taɓa gaya masa ba. Me ma yake gaya masa ne game da abin da ya shafe shi kwanan nan? Wani irin tabbaci yake da shi na cewar ƙanwar tasa ta jini ce za ta iya aikata wannan ɗanyen aikin da har zai hargitsa rayuwarsa a kansa kawai? Ya tambaye shi ne tun farko? Ko kuwa shi ya ce masa dole sai an nemo wanda ke bayan laifin? Idanunsa suka canza launi a take, gyaɗa kansa kawai yake yana sauraron ta har ta kai ƙarshe, sannan ya girgiza kansa ya mata godiya tare da bata haƙuri. Kuma yana sauke wayar bai yi wata wata ba, wannan lambar da aka kira shi yanzu ya lalubo ya kira a take. Bugu ɗaya, biyu, Donovan ya ɗauka. "Hello sir," muryarsa ta fito raɗau ta cikin wayar. "Donovan, right? Yes sir. Game da maganar da muka yi yanzu, I don't need the case. A sallami yarinyar nan ko wace ce. Kana nufin ka janye ƙarar kenan? Yes. Ok, to duk da haka dai muna buƙatar ka zo saboda ka rubuta statement na cewar ka janye kafin magana ta zama official. Zan turo representative ɗina gobe da safe. Sunan shi Habibu Abdullahi. Ok, ba matsala. Idan ya zo ɗin an gama komai za mu kira wanda ya shigar da ƙara sai ya karɓi belinta. Shikenan, send me the address, zan tura masa. Ok sir, thank you. Wani abu mai nauyi tsaya a maƙogaransa ya ƙi wucewa har bayan ya sauke wayar. Amma sai ya sake zarcewa ya ƙara kiran namba Habibu. A restoran ɗin dai suke a zaune saman wata baranda. Habibu ya buɗe bakinsa kenan Lulu na shirin kara masa tambulan ɗin lemon da ta tsiyayo. Wayarsa ta shiga vibration akan teburin da ke gabansu. Lambar da ya saving wa Madaki da sunan sa ya bayyana tar a jiki. Sai ya ja wani ƙaton tsaki sannan ya jawo wayar ya ɗauka. Madaki na gama masa bayanin bai saurari doguwar amsar da yake shirin bayarwa ba ya katse wayar, saboda wani irin abu da ke tasowa daga ƙasan zuciyarsa. Wani abu da bai san menene ba. Ya ba Mubarak kan irin wannan ƙaunar da har zai iya tuhumar ‘yar uwarsa saboda shi, ko kuma zafin cewa ya saka kansa damuwa ya cutar da yarinyar da ƙuruciya ke damunta. Dan shi a haka ya ɗauki zancen. Ya yarda cewa in ba ƙuruciya ba, babu abin da zai sa ta aikata wannan abin da sunan cewa wai dan tana son aurensa ne. Haka ake auren? Bai taɓa ganin ta ba. Bata tuntuɓe shi ba, balle har ta samu dalilin da zai sa ta iya cutar da wani a kansa. Abin da kawai ya iya kamawa ya riƙe shi ne, Allah ya azurta shi da abokin da ya cike tarin guraben da ya rasa a rayuwarsa. Ya ji wani abu kamar ƙwalla na shirin sakowa a idonsa, amma sai ya saurin ƙifta idanunsa ya mai da ita. Sannan ya sa wayarsa a aljihu ya nufi hanyar da za ta mai da shi sashen fada, don ganin in zai iya ganawa da mahaifin nasa kafin ya koma inda zai huta. Sai dai da kowane tako zuciyarsa na jin wani iri kamar bai gama warware matsalar ba, kamar wani abu daban kuma na shirin tunkaro sa bayan wannan ɗin. Ilai kuwa, yana baro tafkeken sauran farar ƙasa wanda ya bullo da shi sashen mai martaba. Ya hangi mutane a tsaitsaye akan barandar turakar sarkin kamar masu jiran wani abu. Kuma kafin kwakwalwarsa ta fahimci wani abun, ya hango Sunusi ya fito daga cikinsu da sauri ya nufo wajensa. Me ya faru? Ranka ya daɗe, wallahi wai jikin mai martaba ne ya tashi. An ce ana dab da sallah magariba ya faɗi, shi ne aka ɗauko shi aka dawo da shi nan cikin turakar. Amsa Sunusin ta fito kamar wani dutse mai nauyi ya dake shi a ƙirji. Jikin mai martaba ne ya tashi. Dama yana da wata rashin lafiya ne bayan ciwon sigan da ya san shi da shi tun da daɗewa? Yana ciki yanzu? Tambayar da ya ta katse tarin wasu tambayoyi da zuciyarsa ke shirin jerowa. Sunusi ya gyaɗa kansa. Eh, yana ciki ranka ya daɗe. A lokacin sun ƙarasa kan faffaɗar barandar sashen. Da haka Madaki bai ko kula da mutanen da ke tsaye wanda dogarai ke ta ƙoƙarin sallama ba. Ya cire takalmansa ya kutsa kai zuwa ƙasaitaccen falon da ke farko kafin turakar. Sunusi ya tsaya daga farko, yayin da a ciki idanunsa suka gane masa manyan muƙarraban fada guda uku a zazzaune akan kujerun da ke rarraba a falon. Sai kawai ya tsuguna a gabansu, kuma ba zai iya cewa ga asigar da ya gaishe su ba. Ya san dai kawai bayan sun amsa wani daga cikinsu ya shaida masa cewar Saifuddin na ciki tare da likitocin da su ma ba su daɗe da ƙarasowa ba. A lokaci guda Madaki ya ji jikinsa ya yi wani irin sakayo, kamar an zare masa laka. Zuciyarsa ta yi wani iri, sannan yawu ya bushe a bakinsa ƙat. Me ke shirin faruwa? Wace irin ƙaddara ce haka mai zuwa daki-daki? Farko ƙaddara da ta haɗa shi da Jidda, harbinsa, mutuwar Faruk, rashin lafiyar Fulani, al'amarin Mubarak da ya ji a yanzu. Ya ilahi, a ce yanzu kuma mai martaba ya kwanta? Wanne zai ɗauka ya fuskanta a cikinsu? Sai kawai ya miƙe a hankali daga tsugunan da yake nufi hanyar ƙofar. Abin da ya sani shine, ko ma wani irin ciwo ne ke damun mahaifin nasa zai iya rantsewa cewa taruwar waɗannan abubuwan ne. Don ko shi da yake ganiya shekarunsa da ke zuciyarsa ke ƙoƙarin taɓuka wani abin arziki a cikin wannan hatsaniyar. Balle kuma sarkin da shekaru sun ja masa, ga nauyin mulki, sannan ga raunin da ba za a rasa a tattare da shi ba.
Fatansa kawai a yanzu shine Ubangiji ya ba su damar tsallake wannan ƙalubalen cikin sa'a. Ƙafarsa ta bi ta cikin ƙaton kwaridan da ke manne da falon, sannan kai tsaye ya nufi ƙofa ta farko da tun a baya san cewa nan ne turakar mahaifin nasa, kuma kamar yadda ya zata ne. Mai martaban na kwance akan gadonsa yayin da likitoci biyu ke tsaye a gefe suna faman gwaje-gwajensu. Saifuddin da Galadima ne kawai a ciki, kowannensu na tsaye daga kowane gefe. Madaki na tsaye riƙe da murfin ƙofar, wani abu ya wuce ta maƙogaransa. Dan ya manta yaushe rabon da a rayuwarsa ya ga mahaifin nasa a wannan halin. Shi mutum ne mai jajircewa, mai himma da ƙoƙarin tsayawa akan ƙafarsa komai rintsi. Don haka tun a baya da wuya ne kaga ciwo ya raunana shi. Amma yau ɗaya, rana guda kawai har ya kwanta haka? Bismillah Ibrahim, ƙaraso mana. Muryar Galadima ta katse tunanin nasa daga inda yake tsaye. Sai ya saki ƙofar ya ƙaraso a hankali ya tako cikin ɗakin. Ya tsuguna a gabansa sannan muryarsa can ƙasa ya gaishe shi. Muna lafiya Ibrahim. A yi haƙuri kaji? Duk abin da ke faruwa tsarin Ubangiji ne. Mu namu tawakkali ne da addu'a. Don haka mu yi addu'a Ibrahim, komai muƙaddari ne. Wani abu ya motsa a ƙasan zuciyar Madaki, ya ji kamar rauni na shirin kama shi, amma kamar koyaushe a rayuwarsa, sai ya ƙoƙarin tattaro dukkanin nutsuwarsa ta hanyar miƙewa tsaye. Ranka ya daɗe, za mu tafi da wannan sample ɗin. Za mu je mu gwada zuwa gobe kafin mu san ainihin abin da ke damunsa. Cewar ɗaya daga cikin likitocin yana ƙoƙarin miƙa wa Saifuddin takardar da ya rubuta magunguna a jiki. Saboda mun duba mun gani, ba ciwon sigansa ba ne. Hasali ma ya yi ƙasa saboda yana controlling ɗinsa. Don haka yanzu dai za a iya bashi waɗannan magunguna. Pain relievers ne da kuma antibiotics zuwa dai goben insha Allah. Da haka Saifuddin ya bi bayan likitocin don zuwa ba da saƙon magunguna, yayin da Galadima ya matsa kusa da gadon yana mai martaba magana a hankali daidai saitin fuskarsa. Da haka sai Madaki bai matsa ba, ya ba su lokaci har suka kammala maganarsu. Sannan ya matso a hankali lokacin da ya lura Galadiman na yi masa sallama. A lokacin ne kuma idonsa ya kai kan fuskar mai martaba, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa lafiyar tasa ba daidai take ba. Yanayinsa ya canza ba kamar yadda ya gan shi da safe ba. Ikon Allah ya fi komai. Da magariban nan zaman jiran isan ganinsa yake, ashe haɗuwar tasa ta haka za ta kasance. Ibrahim ne? Bashir ya ƙaraso bakin gadon ya tsuguna sanda ya tsinci muryar mahaifin nasa a iskar ɗakin. Barka da yamma ranka ya daɗe. Allah ya ƙara afuwa. Allah ya baka lafiya. Wataƙila ya amsa, amma dai bai ji ba. Abin da ya ji shine ya yi tari kaɗan, sannan ya gyara murya ya sake kiran sunansa. Ibrahim, ranka ya daɗe. Taso, zo mu yi magana. Bashir ya dafa cinyoyinsa ya miƙe sannan ya lalubi saman bedside drawer da ke gefe ya raɓe a farkonta. Wani zama kamar a gefen wuta. Kuma da zaman nasa mai martaba ya sake ambaton sunansa alamun ya fahimci ya zauna ɗin. Ibrahim, na'am. Na daɗe ina so in wata magana da kai, kuma na gode wa Allah da ya bani dama a yanzu. Damar da zan baka haƙurin da na daɗe ina kallon ka da shi. Don na sani, duk wani abu da zaka samu a duniyar nan ba zai taɓa kai asalinka ba Ibrahim. Rayuwarka ba ta ragu da komai ba, amma na sani babu wani abu a duniyar nan da zai iya maye gurbin iyayenka. Babu wani irin jin daɗi a duniyar nan da zai cike ramin kewarsa a zuciyarka Ibrahim. Na sani, don cikar mutuncin kowane namiji a duniya shine iyalansa da iyayensa. Ka yi haƙuri, tsawon lokaci baka mallaki guda ɗaya daga cikinsu ba. Ka zauna cikin iyalaina da ‘yan uwana, ka jure duk wata tsana da ƙyamar da suke nuna maka. Na sani Ibrahim, cewar bayan ni da Hajji har yanzu duk tarin iyalan gidan nan ba sa maka kallon ɗaya daga cikinsu. Wanda na sani hakan ya ƙaru ne da taimakon Fulani. Shi yasa nake so ka sani Ibrahim, yau shekara 26 kenan tun daga lokacin da na fahimci halin da kake ciki a wajen Fulani. Na sa wa zuciyata ƙudurin nemo iyayenka. Ba wai don in rabu da kai ba, sai dai in ci gaba da kyautata rayuwarka a ƙarƙashin su, ta yadda za ka mallaki kowane ‘yanci na ɗan adam a duniyan nan. Na yi nema iya nema Ibrahim, na yi da kuɗi kuma na yi da jikina. Na taka zuwa garuruwa sama da 10 ni da Iliya da Haruna. Ka san su, mutanen da na karɓe ka a wajensu daga ma'aikatarmu. Har Haruna ya zo ya rasu, har na zo na samu mulkin nan, ya zama Iliyan kawai nake turawa kan duk wata fafutuka, kafin shi ma tsufa ya kama shi. Amma wallahi Ibrahim ba mu taɓa samun wani ƙwaƙƙwaran zance game da iyayenka ba, ko ma wanda ya san ka da su ɗin. So da yawa sai mun samu labari gamsasshe mun nutsa muna ta fafutuka, a ƙarshe sai mu tarar da zancen ba haka yake ba. Kuma na sani cewa a shekarun baya kai ma ka yi yunƙurin yin wannan binciken. An shaida min cewa ka je Jimeta cikin sakatariya inda aka tsince ka, amma ban sani ba ko bayan nan ka ci gaba da nema. Abin da nake so ka sani Ibrahim shine, akwai tarin mutane a duniya irin ka, wanda ba su taɓa sanin iyayensu ba balle danginsu, kuma a haka suke tawakkali su shimfiɗa rayuwarsu mai kyau har su koma ga mahaliccinsu.
Ba kowane ɗan adam ne a duniya labarinsa yake cikakke ba. Babu wanda ke samun rayuwa yadda yake so 100%. Ita ɗin wata aba ce mai cike da ƙalubale da kuma ƙaddara. Ƙaddara wadda take da tarin ma'ana mabambanta. Don kamar yadda kowa rayuwarsa take daban, haka ƙaddarar ma take daban-daban. Kowa da irin tasa, kuma babu wanda ya isa ya tsallake mata duk tarin dukiya ko mulkinka. Kaga irin tawa ƙaddarar, Ibrahim. Na samu duk wani jin daɗi, matsayi da ɗaukaka na duniyan nan. Amma Allah ya sanya ƙaddara ta a mata aurena, uwar ‘'ya'yana. Ya jarabce ni da Fulani wadda babu abin da ta sa a gabanta sai rayuwar duniya. Sannan kaga irin ta ƙaddara ita ma. Ta samu duk wani matsayi da damar da za ta kyautata rayuwarta, Ibrahim. Ta samu damar da za ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ta bauta wa Allah, kuma ta yi amfani da matsayinta ta hanya mai kyau. Amma sai ta zaɓi ta mai da ƙaddarar ta kan hanyar ɓata. Wanda gashi tun bata bar duniya ba ta fara ganin sakamako. Don haka Ibrahim, nake son in jaddada maka haƙuri a zuciyarka. Nake son ka karɓi wannan al'amarin a matsayin ƙaddararka. Ka yi tawakkali ga Allah, ko bayan babu raina da na Hajja. Ka yi rayuwarka kan tafarki mai kyau ko da al'umma gidan nan za su juya maka baya. Kar ka bari sharrin ƙaddararka ya ja ka zuwa hanyar ɓata. Ka kalli rayuwarka ta fuska alkhairin da ka samu ka gode wa Allah. Shi mai sakayya ne, kuma zai saka maka da haƙurinka ko ba a duniya ba, Ibrahim. Sannan abubuwan da suka faru a kwanakin baya sun sa na fahimci wani kuskure mafi girma da na aikata a rayuwarka. Kuskuren zaɓa maka mata ta hanyar da bata dace ba. Wasu maganganu da Fulani ta gaya min sun saka na ji kamar an wanke idanuna ne daga wani duhu wanda ya mantar da ni halayyarka. Ya mantar da ni kai ɗin ɗana ne da na rena a ƙarƙashin tarbiyyata da kuma irin hankalinka. Ina jin cewa na zarge ka ne kan wani abu da ban tabbatar ba. Wataƙila na biye wa hasashen zuciyata ne akan wani abu da bai kamata ba, har na yanke hukunci mai tsauri, wanda duk da tsaurinsa bai sa ka ƙi min biyayya ba. Ka goya min baya na aikata abin da tasirinsa zai iya shafar rayuwarka. Don ni shaida ne, Ibrahim, kan yadda rashin dacen mace ta gari ke shafar rayuwar namiji. Zan iya gaya maka illar da hakan ke haifarwa, tun daga kan ƙananan abubuwan da baka san da su ba, har ma zuwa manya wanda a kallo ɗaya kowa zai gansu. Don haka nake roƙonka da ka yafe min. Kowane ɗan adam baya wuce kuskure a duniyan nan. Don haka na ganawa a wajenka. Kuma ina neman afuwarka tare da baka damar da zaka iya gyara komai tun yanzu. Don na baka damar rabuwa da yarinyar nan, Ibrahim, idan har baka da burin zama da ita. Na yarje maka ka yi bincike, ka samo wadda tarbiyya da halinta ya maka ka aura. Na gode da tsananin biyayya da sadaukarwarka, Ibrahim. Tun daga kalmar farko har zuwa ta ƙarshe suna shiga cikin ƙwaƙwalwar Madaki ne da wani irin amo mai sanyi, wanda ya raunana zuciyarsa ya sa shi jin wani iri, wani irin abu da ba shi da suna. Ya ji kamar Ubangiji ya karɓi addu'arsa da fatansa ne, ya sa fahimta a ƙwaƙwalwar mai martaba har ya wanke zarginsa a kansa. Bayan haka ma ga mamakin cewa sarkin ya yi fafutukan neman iyayensa fiye da irin nasa ɗan neman da ya yi a shekarun baya, wanda ya a ɓoye cikin gudun kar ya sani, kar ya sani don kar ya ga kamar bai gode da kyautata rayuwarsa da ya yi ba. Ashe shi da kansa ɗin yana can yana abin da ya fi nasa. Amma me yasa yake faɗa masa komai cikin wannan sigar? Me yasa zai ce ya yafe masa? Sai ya haɗiyi wani ƙullutun abu a maƙogaransa a hankali, sannan idonsa ya kai kan fuskar mahaifin nasa. Ya san shi sarai. Ya san daga yanayinsa yana jiran amsarsa ne, musamman abin da ya faɗa na ƙarshe game da Mai Jidda. Ya san zai so ya sani idan ya karɓe ta ne a rayuwarsa ko a'a, kuma shi ma ya fi so su tafi zuwa zancen nata. Saboda haka sai kawai ya zamo daga kan bedside drawer ɗin ya sake tsugunawa a hankali, sannan ya ce, "Za ta zo ta gaishe ka insha Allah, ranka ya daɗe." Ba kallonsa yake ba, amma zai rantse da Allah cewa ya yi murmushi, dan ya ji sautinsa a cikin maganar da ya faɗa. To Allah ya kai mu ranar da zan ganta kuma na ga ɗan jikana. Tunda Madaki yake bai taɓa jin kunya irin wannan lokacin ba a rayuwarsa. Wani irin abu ya tsarga daga cikin zuciyarsa har zuwa yatsun ƙafarsa. Sai kawai ya ɗora goshinsa a gefen gadon yana murmushi. Allah ya maka albarka, Ibrahim. Kai ne ɗan da Allah ya bani na farko, kuma ko a gabansa sunanka zan fara ambatowa. Wani abu ya ƙaru akan kunya ya lulluɓe shi ruf. Wa irin mai martaba guda nawa Allah yake halitta ne a kowane ƙarni? A haka Saifuddin ya dawo ya same su, kuma mai martaba bai yi shiru ba, ya ja su zuwa wata hira da ta shafi kasuwancin da Madaki ke juyawa. Suka tattauna kusan komai, inda Saifuddin ya fahimci abubuwa da yawa wanda bai sani ba akan harkar. Sannan suka gangaro kan sha'anin gidan sarautar. A nan ilimin Madaki ne ya ƙaru, don 'yan abubuwan da ya sani kaɗan ne, sai gashi ya fahimci abubuwa da dama. Wata irin hira suke mai ratsa jiki, dukansu suna zaune ne a gefensa kan kowane side drawer da ke gefen gadon, yayin da shi kuma yake zaune akan gadon sun jingina bayansa da fulo. Muryarsa na ratsa ɗakin cikin wani irin amo da duk dauriyar da ke cikinsa suna iya fahimtar rauni da kuma ciwon da ke cinsa. A haka har bacci ya ɗauke shi, wani bacci mai nauyi. Dan cikin bayanin Saifuddin suka lura idonsa sun rufe.
Da haka Madaki ya kama jikinsa, Saifuddin ya gyara filan suka mayar da shi ya kwanta, har lokacin yana fitar da numfashi mai nauyi. Sai dai lokacin ya yi daidai da shigowar Galadima tare da wani dogari da ke riƙe da magungunan nan da aka siyo. Ina gama ya samu bacci ne, ranka ya daɗe. Cewar Saifuddin bayan Galadima ya shaida masa cewar magungunan yanzu zai sha su. A'a, akwai buƙatar ya sha su yanzu. Kamata ya tunda baccin bai yi nisa ba a tashe shi. Haka ne. Dama kuma Sajiya Maimuna da Nena Hadiza sun aiko cewa suna son ganinsa. Sai Galadima ya girgiza kansa. Ina ga a bari sai gobe tukunna. Da alama yana buƙatar hutu tunda har da kansa ya yi bacci. Amma yanzu dai yana buƙatar maganin. Sai Madaki ya gyaɗa kansa alamun shi ma ya yarda da hakan. Sannan ya juya a hankali zuwa gadon. Da tafin hannunsa guda ɗaya ya shiga buga gefen hannunsa a jikin filan da mai martaba ke kwance, yana kiran sunansa a hankali, yayin da Saifuddin ya isa wani ƙaramin firiji da ke gefe ya ɗauko ruwa da kofi. Galadima ya karɓi magungunan da ke hannun dogarin ya matso kusa da gadon, sai dai har a lokacin mai martaban bai motsa ba. Saboda haka sai Madaki ya ƙara matsar da hannunsa kan filan yana faɗin, "Ranka ya daɗe," amma har a lokacin shiru, bai buɗe idanunsa ba. Ibrahim, bari na gani. Cewar Galadima ya matso zuwa bakin gadon. Sai Madaki ya matsa ya bashi waje. Kuma bai kira sunansa ba kamar yadda shi yake yi, sai kawai ya kara hannunsa a saman hancinsa. Ya sa yatsansa ɗaya akan wuyansa. Sakan ɗaya, biyu, uku, kamar ya fahimci wani abu, sai kuma ya juyo ya kalle su. Su biyun da ke tsaye suna jiran abin da zai ce. Bajoga, ranka ya daɗe. Wannan dogarin ya amsa a take. Ka yi sauri ka kira Malam Murtala yanzu. Malam Murtala. A take sunan ya zani a kwakwalwar Madaki, don ya riga ya san waye Malam Murtala. Likitan masarautar ne, wani tsohon likita da ya daɗe yana aiki, don tun tasowarsa ma a dattijo ya san shi. Amma me zai sa a kira shi yanzu? Bayan ga ƙwararrun likitoci nan sun zo sun ba da magani. Me ya faru? Me Malam Murtalan kuma zai yi? Saifuddin ya furta tambayar zuciyarsa a fili. Galadima ya girgiza kai. Babu wani abu. Ina tunanin kamar baccin nasa ya yi nisa ne, ba sai mun tashe shi ba. To, ni ma dai na tambaya, me Malam Murtalan zai yi? Abokan hira, me kuke tunani? Kada dai a ce mai martaba mutuwa yi. To ko me zai kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.